Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 19, wanda marubuciya Miss Aunty Globanti ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ko da ta dawo gida ta gaji lubus a falon ƙasa ta zube tana lumshe idanu, tunawa ta yi da kuninta, aiko ta wuce direct kitchen ta cika kofi tana yi wa Allah godiya da ya sa ta dama kunun kafin ta tafi. Ɗakinta ta haura ta yi sallar isha'i domin ta yi magariba. Kayan bacci ta sa, ta kunna TV, ta ɗane gado tana jin daɗi, yau za ta yi bacci mai daɗi. Kishingiɗa ta yi sannan ta ɗauko kununta tana sha. Ai kuwa babu ɓata lokaci bacci ya yi awon gaba da ita. Yazid ma fa cewa ya yi, ni ma na yi wa Allah godiya da kika dama kafin ki tafi. Yana zaune a ɗakin shi yana aiki a laptop ɗin shi, jin kamar an rufe babban ƙofar falo. Ya sa ya kunno CCTV ɗin shi na falo ya fara gani. Aiko Minal ce zaune kan kujera da alamu ta ɗebo gajiya. Can ya ga ta yi hanyar kicin da haka ya koma na kicin. Ganin ta yayi tsaye tana ɗiban kununta ya ce, ya yi kyau. Wato in saram dai kina sauƙaƙa min aiki. Gani ya yi ta fice, don haka direct na side ɗinta ya wuce. Babu jimawa sai ga ta ta shigo. Ƙofar falon nata ta sa wa key sannan ta shiga ɗakin ta ta rufe ba tare da ta sa key ba. Sallah ta yi sannan ta kunna TV ta yi gado tana miƙa da murmushi alamun farin ciki. Kishingiɗa ta yi sannan ta janyo kununta ta fara sha. Gani Yazid ya yi ta fara zazzara ido tana dunƙulewa, can kuma sai ta ɗan zabura, haka take yi. Ko da yaushe sai da ta sha rabin kununta inda ta ɓangare da bacci. Muhawara mai zafi Yazid ke yi da kanshi bayan kamar minti 10 ya san lokacin maganin ya tsuma ta, ko yanka ta za ka yi ba za ta taɓa tashi ba. Tashi ya yi ya bi ta wannan ƙofar har fat ɗin Minal tare da spare key ɗin ɗakin nata in case ko da ta rufe. Babu wata wata sai gashi ya shigo cikin side ɗin Minal, ɗakin ta ya shiga, zuciyar shi na bugawa duk da kuwa ba laifi ya je shirin. A hankali yake ɗago ƙafarsa har ya iso inda take jingine yana ƙare mata kallo a hankali. Ya kai hannunsa zai taɓa ta amma ya kasa. Kawai sai ya zuba mata idanu yana ci gaba da kallonta yayin da zuciyarsa ke tsananta buguwa. Tunani ya fara yi kar fa ya je ya fara son yarinyar nan. Yar siririn tsaki ya ja ya ce, menene kake tunani haka? Tibin ɗin ya kalla ya ga horofin take gani, wato shine dalilinta na tsurewa kenan. Kashe TV ɗin ya yi ya je kicin ya ɗauko foil paper ya rufe mata kunun nata. Ɗalewa gadon ya yi yana ya ma rasa mai zai yi. Can ya tattaro jarumta ya kamo bakin rigarta. Ya fara ja a hankali har ya ida. Zuciyarsa na bugawa wani iri yayin da ya ja wani numfashi wanda ya ƙi fita na ɗan wani lokaci. Wani gumi ke karyo mishi, ji yake kamar AC da fankar ma ba su da amfani. Sosai ya birkice, hannunsa na rawa yake shafa fuskarta. Ita kan Minal da bata sanya ake ciki ba sai ƙanƙame shi take yi. Haka dai ya ci gaba da yin yadda yake so sai wajen ƙarfe 2 ya haƙura yayin da ya rage zafi. Toilet ɗinta ya shiga ya wanka sannan ya fito, ko da ya zo yana mayar mata rigar rungumo shi ta yi tana cewa, don Allah dodon zai cinye ni.
Ƙoƙarin zare ta yi amma ta maƙale shi, sai dai bata san wata wutar take rura mishi ba. Da ƙyar ta sake shi aiko ya wuce ɗakin shi saboda gudun kar wani abin ya faru. Washe gari ko da Minal ta tashi ta ga ta ji jikinta wani iri, bata kawo komai ba. Bata ma lura da sauyin da ta gani ba, a tunaninta normal ne, amma abin ya ɗan ɗaure mata kai shine komai na wajen a burkice yake. Basarwa kawai ta yi abinta ta yi wanka sannan ta yi alwala ta yi sallah, sai dai wani mugun kasala take ji da ciwon jiki wanda ta bar shi a matsayin ta kwanta ba a daidai ba ne, tun da dama tana kallo ta yi bacci. Sai a lokacin ta tuna da kununta sannan ta lura TV a kashe. Daga kafaɗa ta yi sannan ta ce wataƙila cikin gigin bacci nan nawa na kashe. Kanta ne ta ji ya sara mata kawai sai ta zauna a bakin gadon. Janyo kofin kununta ta yi za ta sha sai ta ga an rufe mata da coil paper. Ɗan gira ta haɗe don bata tuna sanda ta yi hakan ba, amma to ba ta da wani amsa da za ta ba wa kanta. Buɗewa ta yi ta kurɓa abinta sai ta ji ba za ta iya sha ba saboda sanyin da ya yi. Jikinta ta ji ya fara yin wani iri sai ta bar shi a matsayin gajiya ne. Miƙewa ta yi aiko ta koma gado sai bacci. Yazid ko yau ko ya je fulanin za su yi sabon gidan da ya gina wa iyayen Minal, wanda da ƙyar da su ɗangoshi suka karɓa suna godiya, sannan ya ba wa baban aiki ɗaya daga cikin kamfani ɗin shi da ke dealing da injins na mota. Ya Abubakar ma an tanada mishi aiki, yana gama makaranta zai fara. Gidan dai da ya gina mum ce ta sa shi, amma aiki ɗaya aikin da ya ba su wannan yin kanshi ne, domin tun a lokacin da mom ta tursasa masa ya je ya gaida surukansa ya fahimci cewa su ɗin mutane ne masu dattako da wadatar zuci, kuma ya ji sun kwanta mishi, shi ya sa ya fita daga harkar Minal ɗin watannin da suka wuce don darajarsu ne. Shiru-shiru har 12 Minal bata zo share ɗakin shi ba. Mamaki ne ya kama shi ko dai maganin bai sake ta ba ne. To amma dai ai awa 6 kaɗai zai yana aiki. CCTV ya kunna ya forwarding duk abin da ya faru daren jiya. Playing ya lokacin da ya ga ta tashi sallah. Ya ga ta zauna a bakin gadon da alamun ɗaurewar kai a fuskarta saboda yadda ta haɗe gira. Kunun ya ga ta kurɓa haɗe idanuwa haɗe da zuwa ta dungura ko motsi ba ta yi ba, ba mamaki. Tashi ya tafi ɗakin aiko ya samo ta ta yi ɗane-ɗane a kan gado. Kafarta ya ɗaura hannunsa zai tashe ta, ya ji wani taushi, shi kan mamaki yake yi. Yadda Minal sam ba ta yi kama da 'yar marasa ƙarfi ba. Bubbuga ƙafar ta ya fara yi yana cewa ke in saram ki tashi. Don sunan da yanzu ya ƙudura aniyar ci gaba da gaya mata kenan don tsokana. Janye ƙafarta ta yi ba tare da ta buɗe idonta ba ta ce ba na so. Hannunsa ya sa ya janyo ƙafar ya ce tashi mana. Kallonta ya tsaya yi fuskarsa ɗan ɗaure yayin da ita kuwa ta motsa sai ta lumshe ido tana buɗewa a hankali tana kallon shi cikin wani irin kasala da yauƙi tun ya soma kaucewa gaba ɗaya. Wani siririn murya ta sa mai gigitarwa ta ce ina kwana. Hararta ya ce me ya hana ki zuwa aiki? Ɗan yatsu ne ta yi domin wani mugun sarawa da kanta ya yi. Ta ce ka yi haƙuri ba na jin daɗi ne shi ya sa. Dariya ta bashi sannan ta ɗan bashi tausayi. Ganin yadda take abu don a tunaninta jinya ne, amma sai ya maske don kar ta kawo masa raini in ya sake mata da yawa. Ya ce ni ban damu ba, kafin in rufe idona in buɗe ki wuce ɗaki ki same ni. Bai jira amsar ta ba ya ficewarsa. Cike da mamaki irin halin mahauniya na Yazid, ta miƙe a daddafe ta nufi ɗakin nashi.
Domin ta same shi. Kallon me kika tsaya yi min a bakin ƙofa ya wulla mata. Ta shigo tana ɗan tangaɗi domin jirin da ke ɗibar ta. Risinawa ta yi a gaban shi ya ce, wato kina jira in je in tunasar miki aikin ki ko? Me ya hana ki share min site ɗina? Hankali ta ɗago za ta rantse cutar ke damunta ta ce, na ce ba na jin daɗi ne shi yasa ina jin zazzaɓi ke damuna. Ba ta yi aune ba ta ja hannunsa a kan goshinta kamin ya koma yana taɓa wuyanta. Harara ya harba mata ya ce ƙaryar banza, lafiyar ki ƙalau. Ta ce wallahi ba na jin daɗi. Muryar ta har rawa yake sanda take magana, idanunta sun ciko da hawaye. Dariya Yazid ke sanyi amma ya dake ya ce ni ban damu ba, tashi ki nemo tsintsiya. Tashi ta ya ɗan fusace za ta fice ya ce zo nan. Ta dawo ta tsaya tare da kau da kai. Ya ce dan na hura ki daga yau kowane daren Allah sai kin mun tausa. Kina ji ko? Ta gyaɗa kai ya ce da kyau za ki iya fara sharanki. Hanyar ƙofa ta nufa ya ce ina kuma za ki? Ta ce tsintsiyar zan ɗauko. Ya ce dawo na manta. Na manta ne jiya na sa Lukman ya kawo min mashin ɗin da yake share ɗakina, don haka daga yau ki daina amfani da tsintsiya. Kallonsa ta tsaya yi ba tare da ta motsa ba sai a lokacin ya tuna cewa ya yi amfani da turanci ne. Ɗan dafe goshi ya yi a ransa ya ce wannan wai me take nufi ne? Wannan yarinyar dama yana ɗaya daga cikin haƙƙinta in ilmantar da ita fa. Ba dama ne kalma ɗaya ta turanci sai na zama mata wani iri. Da hannu ya mata alamun taso matsowa ta yi ya nuna mata wani lungu da yatsan shi ya ce za ki ga wani abu mai dogon baki kamar na giwa ɗauko. Ɗaukowa ta yi ya nuna mata yadda za ta kunna ya ce gwada in gani. Gwadawa ta yi tana ɗan murmushi saboda har yanzu jikinta a kasalance yake. Nuna mata yadda za ta yi control ɗin ƙarfen ya yi shi ma ya ta gwada saboda karambani irin nata ƙurewa ta yi ta kai yatsanta wurin. Har kuwa ta ji yana shirin zuƙe mata yatsa. Janyewa ta yi da sauri tana cewa wayyo Allah zai cinye min yatsa na. Yazid kai ya yi dariya ya ce wa ya kai hannunki wajen? Oya kawo ki ga yadda ake yi. Nuna mata ya yi sannan ya ce ki sauri ki gama ki shirya za mu fita. Ta ce yau ne fa auren Zaliha. Ya ce ina sane da haka. Ɗan turo baki ta yi don gani take Yazid kawai so yake ya kuntata mata. Ta ce to ina za mu? Ya ce ki min shiru ki ci gaba da aiki. Ƙara turo baki ta yi kamun ta fara aikinta. Bayan ta gama aikin za ta fita ya ce kai ki ɓata min lokaci ki shirya yanzu. Ta ce to. Tana fita shi ma ya shirya cikin shaddarsa sky blue sabuwa fil da ita ya feshe jikinsa da turare sannan ya kafa hular shi ɗinkin bariya amma mai tsada ce sai dai ba na almubazzaranci ba. Cas ya fito da shi kamar shi ne angon sannan ya fito domin har 1 ta yi kuma 2:30 za a ɗaura aure. Ko da ya fito bai ganta ba don haka ya nufi fat ɗinta. Daidai ta rufe ƙofar kenan juyowarta ke da wuya suka yi karo kallon kallon suka yi. Kamin Yazid ya ce mu je ko ta ce to ni ka sake ni kullum sai ka wani rirriƙe ni sai ka ce na maka kama da yar iska. Ɗalle bakinta ya ce ban ce ba na son jin wannan kalmar ba. Ta ce to ni sai ta shiru. Ya ce to ke me? Ta ce babu ka yi haƙuri. Sakinta ya yi sannan ya kamo hannunta suka fito. Lukman ne yake riƙe da takalminsa a hannu ya ji wani mummunar faɗuwar gaba. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil ya ce sannan ya goge black cover shoe ɗin shi ya fara sawa. Sanye yake cikin farar shadda ƙal har da babbar riga wadda zubin su kusan ɗaya da na Yazid ne. Kallon ƙarshe ya ƙara yi wa ɗakinsa ɗaya da ya bambanta da na sauran kuratan sojojin.
Domin tabbatar da komai tsaf yake sannan ya fice, domin shi da Yazid su halarci ɗaurin auren Suleiman da Zaliha. Sauri ya rufe ƙofar ɗakin shi yana mai cewa bari in hanzarta kafin uban raki ya zo. Ya fara ko da ya shiga motar da za su tafi ya share kusan minti 30 amma shiru babu alamar su. Ɗan murmushi ya ce shegen mutumi. Yana can ya maƙale wa 'yar mutane, in an yi magana ya ce baya so. Nazarin irin kirkin abokin nashi ya fara tun daga gidan da ya canjawa family ɗin Minal ɗin da gudunmawar kayan ɗakin da ya yi wa Zaliha da yadda ya haɗa wa Suleiman ɗin malefi ya bashi, duk da da ƙyar da su ɗin goshi Suleiman ɗin ya karɓa, sannan ya sanar da ahalinsa Yazid ɗin ne ya mai. Su kuwa suka yi mai godiya suna sa mishi albarka. Jin an buɗe motar ya sa ya ɗan firgita tare da cewa sannu da fitowa amarya. Yauwa sannu, ina wuni, ta faɗi hakan a ɗan kunyace ce lafiya a gidan da mai shi. Bata amsa ba Yazid ya ɗan knocking ɗin glass ɗin window ɗin Lukman. Lukman ɗin ma ya fahimci matsala don haka ya fito ya buɗe masa ƙofar sannan ya koma. Ko da suka shiga Yazid ya ce shi ne don wulaƙanci za ka tsaya kana yi wa matata wannan surutun naka ko? Lukman ya ce sorry sir. Yazid ya ce kai ni kar ka wani kuma ce mun sir, sai ka ce wani saniya. Dariya Minal ke son yi amma ta cinye dariyar. Yazid ya ce ke? Ta juyo ya ce kin san wannan? Ta gyaɗa kai. Ya ce waye shi? Ta ce direba ne. Ya ce to daga gyara amini na ne ba direba ba ne. Zarar ido ta yi za ta yi magana ya ce riƙe wa kanki tambayoyinki don ba zan iya amsa su ba. Kai kuma Lukman mu je ɗaya wajen. Kunna motar ya yi domin ya gane me Yazid yake nufi. Sannan ya fige ta a guje. Minal ba ta shirya ba ta rungumo Yazid tana zazzare ido. Shi ko wani sanyi gaɓoɓinsa suka yi kamar an masa wanka da ruwan sanyi. Gaba ɗaya abin da ya faru jiya ke tariyo mishi tsaf. Haka yanayinsa kana ɗaya ya sauya cikin ƙanƙanin lokaci. Lukman kuwa yana ganin duk abin da ke wakana don haka ya ƙara wuta yana mai ƙunshe dariyar shi. Minal kam kunya ce ta rufe ta, Bilaki da gaskiya ba ta sakin shi. Dan gani take suna raba jiki za ta mutu saboda 120 Lukman ke tafiya, kuma dai kun san motocin yanzu da gudu. A haka dai har suka iso sabon gidan iyayen Minal. Ita kam ta rufe idonta ƙyam sai lafta Lukman da Yazid ɗin kwandon Allah ya isa take. A zuciyarta dangane take haɗa baki suka yi don su yi mata mugunta. Ya sa Yazid ya sa ya dunkure mata kai ya ai sai ke sake min riga ko? Duk kin yamutsa min riga sai ka ce na fito daga filin kokawa. Ko jikin nawa ne bai ishe ki ba. Bude ido ta yi da sauri tare da haɗe fuska ta saka masa rara kasa kasa ta ce sai ka ce wani abin arziki ne a jikin nashi. Yazid ya ce me kika ce? Zaro ido ta yi ta ce babu, a ranta kuwa cewa ta yi wannan mutumin aljani ne ko me? Ya aka yi yake jin me nake faɗa? Wani murmushi Yazid ya ce matar aljani mu je ko? Wani numfashi mai ƙarfi ta ja ta zaro ido tana kallon shi ta ma kasa motsi. Taɓa baki kawai ya yi ya fice sannan ya miƙo mata hannu, ganin kawai kallonsa take kamar ta ga fatalwa ya sa ya binciko ta suka fara nufar cikin gidan hannu cikin hannu. Kallonsa kawai ta ci gaba da yi, shi kam gabansa yake kallo yana murmushi wanda ya rasa dalili. Ashe Lukman ya ciro wayarsa yana musu hoto don ba ƙaramin kyau suka yi ba kamar su ne amarya da angon. Jiyowa Yazid ɗin ya yi don ganin kallon ya ƙi ya ƙare. Ai kuwa ta yi saurin kau da kai tana ƙyafta idanu cikin jin kunya. Ai kuwa Lukman ya ƙara hasko su wanda su duk abin da ke faruwa ba su san ana yi ba. Ko da suka shiga gidan ɗauke da sallamar su suka zauna. A lokacin Minal ta lura gidan mai mugun kyau ne.
Yaba kyawun gidan take take ta ji wata murya wadda ya mugun tsoratar da ita don ba ta yi tsammanin wannan muryar a nan ba. Saurin kallon wajen da ta jiyo muryar ta yi aiko ba ƙarya kunnenta suka yi mata ba, tabbas innarta ce sanye da sufa mai kyau da ta kashe ɗaurin ɗankwali, ta yi haske sai murmushi take. Kamin ta ce wa nake gani haka, babban baƙo ɗan albarka zuwa ba sanarwa. Allah ya taimaka akwai abin naka. Bari na kama, a aka ce min tare kake da Malam Lukmanu. Murmushi ya ce wallahi inna tare muke, ina wuni. Nan suka gaggaisa. Inna ta ce Malam Lukmanu irin wannan babbar riga ka sai ka ce ango. Sosa kai ya ce wallahi ɗaurin auren wani abokin aikinmu za mu je. Ɗan ajinmu. Inna ta ce ayya Allah ya sanya alkhairi. Ganin kamar inna ba ta lura da Minal da ke sankare a ƙuryar falon ba ya sa ya zai cewa inna ba ki ga baƙuwarki ba ne, sai lokacin inna ta juya. Aiko Minal ta gani ta yi ƙuri tana kallonta. Inna ta ce ja'irar 'yar nan kina kallo na ba ko gaisuwa. Minal kan miƙewa ta yi ta fara takowa wajen inna. Ga mamakin su sai ta rungume ta ta fashe da kuka. Haka aka lallashe ta ta ce inna ban gane ba. Inna ta ce kwantar da hankalinki. Nan ta yi mata bayanin da yadda aka yi sannan ta kallo Yazid ɗin ta ce baka faɗa mata ba ne. Murmushi Yazid ɗin ya yi yana kallon ƙasa ya ɗan gyara hularsa sannan ya ce dama kawai surprising ɗinta nake so na yi. Inna ta ce da kyau. Wato dai gashi nan a yi har da kuka. Turo baki Minal ta yi ta ce ba fa safar su ake cewa ba, surprise ake cewa inna, ba kin maimaita ba. Hararta inna ta yi ta ce oni yasu mai hali dai baya canja halinsa. Ki ce dai har yanzu ba ta canza zani ba. To miƙe ki shige nan ƙofar ta ɓangaren hannun damanki. Akwai firji ciki akwai zobo ki ɗauko. A cikin durowa akwai tire sannan saman senta kuma akwai kof ki ɗauko musu. Ta ce to, sannan ta miƙe ta nufi kicin ɗin. Ta uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.